اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu sauraro da kuma ganina, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau ma kaman kullum cikin darasin da muka saba gabatarwa a wannan tasha mai albarka Afmas TV, darasi mai taken wato fa'idodi da musulmi ke samu a cikin wata mai alkhairi, wata mai albarka, wato wata na Ramadana. Saninmu ne cewa watan Ramadana wata ne da Allah ta'ala ya fifita shi akan sauran watanni da ayyuka da dama da kuma abubuwa na alkhairi da yawa. Na daga ciki ya tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ‘yanta bayansa a kowane dare a cikin watan Ramadana. Wannan ɗaya ne daga cikin fa'idan da ake samu a cikin wannan wata. Ba kowane wata ake samu wannan ‘yantawa ba sai a cikin watan Ramadana. Da haka aka ribantar da musulmi ya yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, ya kuma yawaita ibada domin ƙara neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin fa'ida da ake samuwa a cikin wannan wata mai albarka shine kamar yadda ya zo a cikin hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin umara a cikin watan Ramadana kamar yin umara tare da shi ne. Shi yasa kake ganin al'umma kowa na kwaɗayin ya yi umara a cikin watan Ramadana, wa in kana ita umara a kowane wata ana yinta, ba ta da lokaci, kowane wata ana yinta, amma ta fi falala a cikin watan Ramadana saboda wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa na so ya samu wannan fa'ida, ya samu riba da ke cikin yin umara a cikin watan Ramadana. Domin Annabi cewa yayi wanda ya umara a cikin watan Ramadana kamar wanda ya yi aikin hajji ne tare da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayansa da ake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka a kowane dare. Kuma Allah ya mana guzuri, ya hore mana, ya azurta mu da abin da za mu tafi gabatar da ainihin ibada na umra a cikin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya taimake mu, ya karɓa mana ayyukanmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A ci gaba da sauraron wannan tasha da kuma kallonsa, Afmas TV. Allah ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحم ضعفنا وضعف إخواننا واجبر كسرهم وتول أمرهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احقن دماء المسلمين في العراق وفي كل مكان.